Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda 15 da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah. Labari na farko, a yau ne alƙalin kotun cinikayyar 'yan wasa a ƙasar Spain zai yanke hukuncin da aka yi na shari'a akan Dani Olmo da Pau Victor da kuma La Liga da kuma Barca. Hankalin Barca a kwance yake saboda an kasa barin Dani Olmo da Pau Victor a yi musu rajista. Duk da haka, Barca sun tabbatar da cewa ko da hukuncin bai yadda suke so ba, akwai hanyoyi da dama da za a warware wannan matsalar, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na biyu, Jorge Mendes, wakilin ɗan wasa Rafael Leao, yana son ɗan wasan shi ya zo Barca. Duk da haka, babu wani ƙwaƙƙwaran bayani ko batu da ya shiga ɓangarorin guda biyu. Akwai 'yan wasa guda huɗu zuwa biyar da ke takarar zuwa Barca don buga gaba ɓarin hagu a Barca. Deco yana son Luis Diaz ya zo Barcelona, yayin da Joan Laporta ya fi son Rafael Leao ko kuma Nico Williams, kamar yadda Albert Fernandez ya rawaito. A labari na uku, ƙasar da Marcus Rashford ya fi son komawa shine ƙasar Spain. A Spain ɗin kuma Rashford ya fi son ya koma Barcelona. Dan wasan ɗan ƙasar Ingila ya yi amanna cewa salon ƙwallon shi za ta ƙara inganta sosai idan ya koma Barca. Sannan yana da tabbas salon shi irin na Barca ne. Barca na sane da wannan lamarin, amma har yau bata kai farmaki ba tukuna, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. A labari na huɗu, a hukumance an naɗa Javier Tebas a matsayin sabon mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain. Abu namu maganin akwabe mu, shugaban La Liga da kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain duk 'yan Madrid ne. A labari na biyar, wata sabuwa in ji 'yan caca. An rawaito cewar Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasan Barca Dani Olmo ita ma, kamar yadda BBC RM Sport ta rawaito. A labari na shida, an ƙara rawaito cewar tsohon ɗan wasan Barca Thiago Alcantara zai dawo Barca a farkon shekarar 2025. Alcantara, in za a iya tunawa, ya taka muhimmiyar rawa a farkon jan ragamar Barca ta Hansi Flick ya soma, inda alaƙar shi mai kyau da masu horar da Barca da 'yan wasa da kuma ƙwarewar shi a yaren Jamus ya taimaka aka samu nasarori da yawa a tawagar Barca, kamar yadda Santi Jimenez na AS ya rawaito. Labari na bakwai, har zuwa yau babu wanda ya san koyaushe za mu dawo sabon filin wasa na Spotify Camp Nou. Amma dai alamun farko-farko da ke ci gaba da bijirowa na ƙara nuni da cewar za a koma filin wasan ne a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Luis F. Rocco ya rawaito. A labari na takwas, Jonathan Tah ya yanke hukunci akan sanya wa Barca hannu a kakar wasa mai zuwa. Tuni batun sanya hannun ya yi nisa kuma aka kusan kammala komai da komai, kamar yadda manya-manyan 'yan jaridu, ciki kuwa har da Fabrizio Romano, suka rawaito. Barca ba ta so kai kasuwar bazara ba tare da ya sanya hannu a hukumance ba. Tuni ɓangarorin wakilan ɗan wasan suka tabbatar da cewa Barca ta yi wa abokan takarar ta fintinkau, kamar yadda Roger Torello ya rawaito. A labari na tara, yanzu bayan sanya hannun ɗan wasa Jonathan Tah, zaman ɗan wasa Ronald Araujo ko sabunta kwantiragin shi ba abu bane da Barca za ta mai da hankali a kai sosai. Batun dai a taƙaice zai zama bai da wani muhimmanci a Barca, kamar yadda Diario AS ta rawaito. A labari na 10, ɗan wasa mai buga lamba 3 mai suna Nicolas Boschert ana masa kallon ɗaya ne daga cikin 'yan ƙwallo na gani na faɗa a Academy ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo Academy. Tuni ɗan wasan yake jan hankali ga manya-manyan ƙungiyoyin duniya, kuma tuni Barcelona ta kai farmakin farko domin jin yadda za a yi akan batun ɗan wasan domin ta ɗauke sa, kamar yadda 'yar jaridar na Helena Condis ta rawaito. A labari na 11, ɗan wasa Leroy Sane ya fi son zuwa Barca akan komawa gasar Premier League da sha'awar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Arsenal, Liverpool da Manchester United suke gurƙeshen yi masa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Labari na 12, Getafe tana son ɗaukar ɗan wasa Pablo Torre a watan Janairu na hunturu, sai dai kash, ɗan wasan a yanzu bai da sha'awar tashi daga Barca kwata-kwata. Ɗan wasan ya ce zai zauna a Barca domin ci gaba da fafatawa har zuwa ƙarshen kakar wasa domin ganin yadda za ta kaya, kamar yadda Roger Torello ya ƙara rawaitowa. A labari na 13, an karrama ɗan wasa Pedri Gonzalez a ƙauyensu na Tegueste da ke gundumar Tenerife a ranar Alhamis ɗin da ta wuce.
Kyautar mai taken An Illustrious Son of Tenerife a harshen Nasara mai jan kunne, wato Turanci, ita ce kyauta mafi girma da tsibirin na Tenerife yake bawa asalin 'yan yankin da suka yi fice da kuma ba da gudunmawa ga yankin, kamar yadda Luis F. Rojo ya rawaito. A labari na 14, Hansi Flick na tunanin yin amfani da ɗan wasan Ronald Araujo a matsayin lamba biyu a wasu lokuta domin ya bawa Kounde hutu duba da yawan wasanni da ya masa yawa, kamar yadda Sport ta rawaito. A labari na 15, Lamine Yamal ya bayyana yadda aka yi har ya samu yanayin salon cin ƙwallonsa. Ɗan wasan ya ce, "Sati ɗaya kafin na soma bugawa Barca wasa, muna tare da abokaina da daddare muna ta tunanin ya zan dinga yi idan na zira ƙwallo. Haka kawai sai wani daga cikin abokaina ya ce mini, me zai hana idan na zira ƙwallo a raga na dinga salon murnar da nake yi irin wannan? Haka kuwa aka yi, tun daga nan sai gashi da salon mutane suka sanni da shi, yanzu ya zama salona kuma zai kasance nawa har abada." 'Yan amana, me za ku ce? Wani labari ne ya fi jan hankalinku? Ku bayyana mana. A huta lafiya.